Wallahi ba inda za ka.
Ya haka.
Kamar yaya haka, ina za ka je? Ba inda za ka.
Wai nufin ni fa ba wani majalisa za ni ko wani guri ba. Zuwa zan yi gida kasu ce wannan ɗan daɗin auren ya iya zo ma a gaishe mu ya ji ya muke ciki.
Sai ba inda za ka je, ka je ka zame ka tafi majalisa ka fake ka ci wani gida za ka je.
Ni ba maganar majalisa a wajen tare da ni yanzu, ke ce majalisa ta. Ke ne majalisar ɗinkin duniya a wajena. Da ke za mu zauna mu fahimci juna, ki ce min ga matsalar ki, in ce miki ga matsala ta. Ko ba haka ba? Ki kwantar min da hankali, in kwantar miki da hankali. Gida zan yi in je in ga iyaye. Kasance ɗan daɗi aure kin ji shi shiru ya iya zuwa leƙo mu.
Ka san Allah? Allah ba inda za ka je.
Amma bai ne ki gaya min abin da kike so in na fita in zo miki.
A'a, gida ka je?
Gida zan je fan gaida tsofaffi.
To, bari in sa takalma na mu tafi.
A'a, to ai haka ba za a yi haka da ni. Ni haƙuri yanzu in muka je da ni da shi sai ki ce sai su ce ai wannan abin zaƙewa sai yawa, wai mu zai zo ya nuna mana da ƙarfi. Allah sai a rinka cewa wannan surukan namu ko tana da kunya.
Ba da gidan za ka je ba ne, majalisa za ka, in gida za ka je mu je ƙafa da ƙafa.
Ya san wani fa majalisa zan je wajen su Umma. Ai ni da su Umma sai dai in mun haɗu a hanya. Ga majalisa ta, ai ke ce majalisa ta. Allah ne baby da yake so in zo miki da shi, ko kina son agwaluma? Eh, zo miki da agwaluma.
Rantse da Allah gida za ka je.
Ya san gida zan da billahi lazi gida zan.
Ya sun fa ka ce.
Ai tunda ne miki wannan rantsuwar dole ki yadda ni. Allah. Baby ah.
Kuma wallahi ka je kar ka daɗe.
Ya san ba zan jima ba. Ai ba zan jima ba.
Sai ba ka ganni ƙofar gida.
To an kika na ganki a ƙofar gida sai in ce shigo ki dai ganin mu idan ki.
A to mu tafi man ƙafa da ƙafa tunda ba sai na biyo ka daga baya ba.
Wallahi in suka ce sun samu babbaɗin wannan sun samu surika mara kunya ke kika jawo kanki. Allah me kike so in zo miki da shi?
Ni ba komai, kawai dai ka dawo da wuri.
Ba kya son ku. To shi kenan.
Yanzu fa.
Akwai labari. Za ki min fulo ɗin nan da kuma
Na ga minti 5 za ka dawo.
minti 5 ya mun kaɗan. To na ji. Zan dawo miki a minti 5 ɗin da mun abin da yake so ku zo miki da shi. Za ki min fulo ɗin? Irin da yadda kike min na jiya. Kai, gaskiya kin more shi ne.
Ko?
Allah. Wai da Allah wa ni ba mace ta kuma.
Ni na koyar da kaina mana, ba san ta inda ƙaramar ke.
Allah. An nuna ta irin masu makalewa a fada nan da dai a gefe a fada. Allah.
A ni ina girki a gida.
Kuma wannan ya nuna min cewa yanzu ina zuwa abokai na za su fara ganin ni kaina ina da ƙari.
Ah, yin majalisa ka je.
A me ne haka? Ni da wasu ba majalisa zan ce ba.
Majalisa za ka je.
Don Allah ya ina son ki daina ki tsaya da zuciyarki tsim a kai na kar ki rinka sa kokonto. Ai ni ba da ba zaman majalisa tun da na fahimci tun kafin na aure da ya ba ki ƙaunar zaman majalisa, to ya za idan na aure ki kuma. Ni ba Allah ba mijin ta ce ba ko idan a ce ni sai dai a ce ma.
To da minti 5 Allah baka dawo ba za ka ga ƙafata.
Ba ko na zo miki da abubuwan ko kan jima ki. Na lura kin kusa tsamiyar birni Allah tsamiyar birni na zo miki. Allah na kai ki ko tsotsa tsamiyar.
Wallahi minti 5 ya cika baka dawo Allah sai na biyo ka. Kafa da ƙafa za ka gani Allah ya.
Ina jin ki baby. Aikin ganin nan ma figowa ne nan da nan na ce to bari in faki ido kafin wani ya zo karɓan ɗinkinsa ko ya ce zai karɓi wani abu yadinsa ko ya kawo shaddasa ko yadi, na ce bari in kuma in zo wajen ki.
Ni ka san wani abu?
A'a, ban sani ba.
Ni fa ban ki ba kullum na ringa ganin ka.
Allah baby. To amma kin san hakan ba za ta samu ba.
Sosai ma.
Kasancewa saboda rayuwar nan aka barka da ainihin cikinka kawai ka san an barka da hidima. Bare ka ga hidiman yan uwa ga hidiman kan kai kanka yau da gobe. Ke dai ki bani duk lokacin da Allah ya sa na samu dama na samu lokaci zaki gani.
Mm, haka ne kam, amma don Allah ka daina irin zuma wannan kawun kana zuwa wajen.
Eh.
Ni na fi so ba irin ku da bayan kwana 2 ko kwana 3 ne sai ka ringa zuwa.
To zan daina. A kin san yanayin aiki ne. Ko ba haka ba?
To a ringa ɗan samo min lokaci.
Zan dai canza ne ma insha Allah. Duk lokacin da na samu lokaci zaki ga na fusgo na zo. Ni ma son samu ne fa ban ki kullum in ganki ba.
To ko kai fa?
Duk da ma ne wata waƙa da yara ake ana Allah tsili Allah tsili saurayin kusa da gida jiya ya zo shekaran jiya ya zo.
Ko kai?
To ni ba wannan bai dame ni ba. Allah ne ban ki kullum a ganni a nan din ba. Allah.
To shikenan, na ji daɗin maganar ka. Wai to wai ma ina labarin abokinka nan na shago?
Allah sarki Kamis kenan.
Eh.
Kamis ina nan ai a shago na bar shi yanzu.
Dan Allah.
Allah na bar mashi ma wani shadda na ce to idan kafin mai shi ya tunkaro tunda mun yi da shi zai zo.
Eh.
Da yamman nan na ce mishi to ga nan ya karɓa. Ya dan ya ce masa na je na dawo ne. Gida ne aka kira nan ko nan nan laɓaɓo.
Mm, na ga ai baka zo da shi ba.
Ran nan ma hagwadi suke min fa.
Na me?
Suka ce tun da muke da ke anya soyayya nan namu da gaske kike so na wai ba yaudara ta kike ba? Na ce saboda me suka gani? Na ce da gaske ne. Na ce me suka gani? Suka ce wai ai baki taɓa ɗan dafo irin abinci da zawar irin zawara suke Su ma zawarawansu ba ko a ɗan yi zoɓo ko wani abu a turo, na ce ba ko ɗaya, na ce za a yi lokaci. Komi lokaci ne me haka kin ga abin da nake. Sai ana yin alheri, kuma dama alheri gadon bacci ne, ko a shimfiɗa a kai zai kwanta.
Gori kuma?
Eh wallahi, yake cewa nan kowa budurwarsa ko bazawararsa tana aiko masa da abubuwa, amma kai ba a taɓa kawo ko abinci ko sha daga wajen.
To in ban da abinsu, me suke ci na baka na zuba?
Shine kuma gaggawa aikin shaiɗan ne.
To
Duk abin da ka bi shi a hankali sai ya tafi ba.
Su sha kuruminsu.
Yawwa baby.
Suna zaune za su ga sai na ba su mamaki.
Yawwa baby na, ani na san ke zaki iya fitar da ni kunya. Ke mai ita iya fitar da ni kunya ne ko ina.
Sosai ma. Sosai ma, ni ce mai fitar da kai kunya, in Allah ya da sai sun ci abinci ba abinci ba za su ci su sha. In na samu lokaci zan dafo musu in haɗo musu da abin sha.
To
Amma na san dai abin da zan yi. Ka gane?
To ba komai baby. Ni duk wannan abin dama bai dame ni ba. Sannan irin haka ne in ka sa wani abu a zuciyarka sai ka ji kamar ka daina son mutum. Ko ba haka ba? Ni kuma suna nan magana sai ni ji kan sanki da ƙaunanki ya ƙara shiga.
To ai ni ka san ma me yake bani mamaki?
A'a.
Wai a duk yadda nake son ka nan, wai har ma a zo a ce wai anya wai soyayyar mu da gaske ne?
A to wai shine dai.
A ni kam Da gaske nake son ka, sai dai in kai ne bai sani ba, tunda na ga kana ɗan lokaci kafin ka zo.
Ni na ce dar ne. A kin ji Allah dai kan ciki ya ci gaba da haɗa mu da masoyan mu a duk inda muke. Maƙiyan mu kuma Allah ne santa mu da shirin su da kuma mugun alkaba'in su.
Amin. Amin, to shikenan, bari in shiga daga ciki.
Duk shaɗani kuma da zai kawo matsala a tsakanin soyayyar nan namu, Allah ya mana maganin su.
Amin amin.
Ba damuwa.
Amin.
Ba damuwa.
Amin. Menene?
Ni dai ba na rabo da mantuwa.
A'a, dan Allah ka bari. In ma wani abin kake so kai ka bari. Shikenan, zan shiga daga ciki.
To shikenan.
Na gode.
Ki ga min da baba.
Ka gaishe shi.
Ki ga min da baba.
Ka ce ina gaishe shi.
To shikenan, zai ji zai ji da kyau sosai.
Na gode. Yawwa.
Shiga ciki.
Yawwa. Jummalo.
Anti Saudat!
Kwana biyu. Wai me ya faru? Laifi ne miki da ke daina zuwa gidanmu?
Wallahi baki mun laifin komai ba. Kawai sabgogi ne suka yawa, Umma tana ta yawan aika na. Ga yayata ta haifu, ina zuwa gidanta.
Banda abinki, yanzu dan wayan nan da ake ba za ki kira ni ki ce mai aiki ta haihu ba, ai ko barka sai mu zo. Amma kika gaya mun.
Na yi kuskure.
Ai sa na ɗauka ko laifi ne miki ba.
Wallahi baki mun laifin komai ba.
Shikenan. Insha Allah zan zo in duba me jego Kin san wani abu?
To.
Dan Allah dan Annabi. Rokan ki nake da gaske.
To.
Anjima.
Eh.
Dan Allah ki zo gidanmu, zan baki aika.
To insha Allah zan zo.
To shikenan.
To Yawa insha Allah.
Sai mun yi magana. Sai na kira ki.
Yawa insha Allah.
Yau na gan ku ko biyu.
A'a, ai dole ki gama mu biyu. Za ki ce kin ga bako ko? To shi ba bako ba ne a wajena, ke dai a wajen ki ne bako.
Gaskiya ne.
Saboda kaf garin nan bani da aminin da ya kai shi. Kaf ma Najeriya nan zan ce miki babu, bani da aminin da ya kai shi kaf gaba ɗaya ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Wannan amini na ne, kuma gaskiya ne yasa na kawo shi wajen ki.
Gaskiya ne.
Aminin ka ne shi.
Ƙwarai kuwa.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ina lafiya?
San da zuwa.
Masha Allah. Fatan dai ana riƙe mana shi yadda ya kamata.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai ba wata matsala. Dama dai na zo da kai ne ka daɗa ƙarawa da ɗaya nama ko ba. Ko ba haka ba? To yaya kai?
Ka dace.
Eh, in dai bata yi ba ni ka faɗa, wallahi a nan ma sai bai sallama. Allah ne ban iya wannan kawai a wajen budurwa ko bazawara. Allah ko. To shi ke. Yanzu abin da za a yi, a yi ɗungurungun haihuwa da hanci. Ko ba haka ba? Ka ba ta kwaltabin ka ma mutanen Faransa. Ka ba ta wayarka ta sa maka lambar ta. Ko kuma ki ba shi jawwalar ki miki na Larabawa ya sa miki lambar. Kin san kwanan nan ya dawo daga Saudiya bai jima.
Ai haka kuwa?
Ai haka ma. Ai na yarda da kai.
To ai kai nake da alaka da kai ba ita ba.
Haka ne. To amma kuma ai gaskiya da amana mai daɗi. Ko ba haka ba? Na yarda da kai ne. To bari in ba mu fito ma da abin tsangurungun ka fahimta. Saboda harshe da haƙori ma ana saɓa.
Gaskiya ne.
Yau idan aka samu irin wannan saɓanin, wa zai shiga tsakiya?
Okay.
Eh?
Wato dai kana nufin ko da idan an samu wata damuwa.
Eh, ba ma fata ake ba.
Eh, to ba damuwa.
Eh?
Ba damuwa.
Ba ka gani?
Eh, ba damuwa.
A hakan da daɗi.
Yawwa, gashi. To gashi.
Eh, buga. Zabga masa lambobin waya ki gaba ɗaya a jiki. Shi kuma sai ya kwashe. In miki na wata ta ce mama namba na ne kwashe. Yawwa. To, ga nan.
Yawwa, yawwa.
A'a, sai daga ƙarshe kamar ta sa wani sis ne.
A, daidai
Eh, haka ne ai wani sis ne. Saboda ƙauna fa na haddace lambobin ta gaba ɗaya.
A ban ga laifinka ba. Yanzu me za a sa?
Sa mata baby na ko kuma sa matar amini na. Ai an wurin an kusa yi. Ko kuma ka sa Saudat ɗin kawai.
Kawai?
A'a, yadda dai zaka iya ganewa.
Yawwa.
Yawwa.
An gida.
Shine. To kin ga ai haka ya ba ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, to dan Allah, dan
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai gaskiya ka dace. A gode Allah.
Gaya masa dai dan Allah ka a zo a yi min ba daidai ba.
A ai wannan
Ba abin da zai faru insha Allah.
Kin dai ji.
To yanzu abin da ya kamata a yi, bari in ɗan ba ku ɗan minti 2 ina daga can sai ku ɗan ƙarasa.
A'a, to menene za a yi wanda babu kai? Ni fa na yarda da kai ba.
A to ai ka san eh.
To shikenan.
Ba yawwa, ɗan ba ku dai gurin.
To baby na, ba wata matsala ko damuwa miki na bature, ba wani problem?
Ba damuwa.
Wai ganin idon sa kila sai ki kasa gaya min ko akwai wata damuwa.
Ka san me? Abokin ka na yana da kirki nan.
Ai wannan da kike ganin sa na yarda da shi ne. Amini na ne sosai. Na gaya miki.
Ai ni da ban taɓa ganin ka ka zo da aboki ba, na ɗauka baka da aboki, ashe kana da aboki.
Eh, ai shi yasa wannan ma dan yadda ce yasa na kawo haka, kin san gaskiya da aminci mai daɗi. To akwai wata damuwa ne? Kin gan shi mutumin kirki ne, da in kika je shagon kayan kwalliya haba sai kin zaɓa, kuma zai ranka miki sauƙi.
Dan Allah.
Ko in na turo miki da kuɗi ki tafi POS ɗinsa.
To ka ce dai a nan za mu je mu yi shopping ɗin kayan.
Na ma fara tara mayamai na ma duk suna can da turaruka.
Allah.
Allah, na ganki ma abociyar turaruka ne da mayamai.
A gaskiya ina so. Waye baya son kamshi kenan?
To shikenan, za ki shiga.
Bari in shige cikin gida.
To shikenan, ka ga da mutum.
Na gode.
Ba komai wallahi.
Allah ya saka da A ce mishi ina gaisuwa.
Ba komai, amin amin.
A'a, ka bari. Me haka? A'a wallahi.
Yawa ma ba sadaka kan
A'a, ka bar shi kawai.
Sai dai kuma matsalar da aka samu, ashe ainihin kuɗaɗen na masu nauyin manyan Najeriya suna cikin wancan kayan da na tobe. Yanzu 50 ne, alaba shi ki karɓe ta ko ruwa ki siya.
A'a wallahi, ka bar shi. Haba dan Allah.
Ba fa mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, bar shi.
Ai kamar kin raina.
A'a wallahi, bar shi kawai. Godiya nake.
To ba komai.
Sai an A gaida Yawwa.
A shiga gidan. A fito lafiya. Yawwa, ki dai min da ita. Dan yanda kike da kyan nan sai wani ya zo wucewa ya ce to fa ya ji ya gani, da Allah taimaka min da nan. Wallahi san ɗan nan fa ƙoran nan wallahi tana karɓewa ba ni da nawo hawan ɗan sabon da zan ƙarasa gida. Ƙarfin hali ne ba yawo da
Kai.
A yau nake son gama masa ɗinkin.
Ai, alhamdulillah.
Ni ma kuɗin bashi.
Ni ma dai na huta da ƙorafi. Na hatta ba. Ka san wannan ɗinkin wajen hamu ne.
Na gane yaron ai.
Zuwansa 10 akan wannan. Kuma duk wannan wahala fa 1000 ce, ita ma ba a biya ɗaya.
Hamu fa na fahimci halinsa. Inda ma ka bar shi laɗa zai ya ce 700 zai baka ko 750.
To in za a biya dunkule ma da sauƙi. Ita ma sai ya biya biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Sannun ku da aiki.
Wani ɗinkin mata ne?
A'a, sai dai kai ai ba zan iya.
Na yi Na gaji.
Lafiya kalau.
An da ce dama ta aiko ni.
Sai da tawa? Sako na ne. Ai ni dole ta saƙon ka zan ce to zan za ka
Ai ga mai Saudat ɗin nan. A'a. Gaskiya yau.
An yi abin kai yau.
A yau.
Su ɗau zo ba an yi abin kai. Ba ka gani. An yi abin kai.
A'a. Ai so da ne.
Ai gori ne mata. Au.
A ba a haka.
To ma da lama ɗan wata ce ke.
A'a, ni makwabtansu.
Makwabta su ce?
Eh.
Allah sarki, ke ba ɗin gashi kina da kirki wallahi, fuskar ki fayau. Ikon Allah. Kai, amma ba da ma ni kin san hanya ne da haɗa zumuntar dole, ko ba haka ba mutum ya.
Gaskiya saboda
Saboda ko wani lokacin zan iya neman wayar Saudat ɗin ba samu ba sai kira ki.
samu ba. Eh, hakan ma yayi.
An samun da Allah na bakin ba damuwa. Sai wani lokacin sai ya zama da ba network kuma sai service, kuma wani na'inin ga service ba network.
Gaskiya ne. Ai mana godiya. Ai mana godiya.
Allah ki ce a gode, ki ce masa
Kuma muna fara ɗinkin mata, ki kawo set biyu za a miki kyauta free.
To na gode.
Ai wannan ba za ta ci turmi biyu ba, turmi ɗaya ba ya sheka.
Eh, a ba ta ba, rabin turmi ne.
Allah ba za
Eh, ai iya nan dina ce yi mana.
Kai mutum da Allah ka koma telan mata sai fa sai su tafiya ma ɗinki ba kuɗi.
Ah. Ai, ba Ciwon kai ba zan iya ba.
A da ka ce na cika son kai ba ka.
To ai bismillah ita ce maganin komai. Bismillah rahman in ma an yi tsaya a kan.
A ai da ka fa kullum ina yada biyu dubu. Kuma da sanyi.
A ba laifi ba.
An kama ni tafiyar nema a tafi gaba ɗaya.
A kamar ya ni dai na ce ba laifi.
Ya tafi lego. Ina jin ita tai.
Kai gaskiya mun sha zo.
Allah bar zamanci, Allah bar ƙauna, inda rabu a yi da ke. A'a, ɗinkin ne nake magana, na ce inda rabu a ɗinkin da ita. Ya gari, ya jama'a, ya aiki?
Lafiya lau.
Duk kina lafiya?
Alhamdulillah.
Ai Allah Allah nake in ga na zo na samu ganin ki mun yi ido da ido. Ai ni kin gani nan. Sai ran da kika da Sauda ta aiko ki shago. Na ji sanki da ƙaunanki ya shiga cikin birnin zuciyata. Sitar da lokal gami.
So da ƙauna kuma?
A ƙwarai kuwa. Kin taɓa jin an yi mutum ya faɗi yana son ka da ya zama da ƙarya ko kuma yana ƙin ka da ƙarya? Ai da so da ƙauna ba a yin su da ƙarya.
To ita Anti Saudat ɗin fa?
Eh?
Anti Saudat ɗin fa?
Ai Anti Saudat, ki daina magana Anti Saudat. Anti Saudat, ki daina magana Anti Saudat. Ai magana Anti Saudat, ni daga yau ina mai tabbatar miki na canza sheka. Daga soyayyar da yake tsakanina daga Anti an Saudat ya dawo, na dawo shekar jam'iyyar ki.
Gaskiya ba za ta ji daɗi ba.
To ni daɗin nake ji? Ai ni ma ba daɗin nake ji ba. To don haka kuma sai in ce ni ta sai ta ji daɗi? Ai daɗi na ni yanzu in kina son in ji daɗi in ji ke ma kin amince da soyayya.
To shikenan, na amince.
Yawwa, to don haka kar ki wani fargaban ko wani abu. Kawai a yi komi, ki yi komi ba komi. Duk abin da kaga ya faru da bawa, to Allah ne ya kaddara masa.
To.
Ba dai ta kira ni ne a waya ba, sai ta ga fuska na ta ga ido na ba ma za ta yi abin nan. Eh?
Eh.
Ai abin za mu yi ta tafiya ne a bayan ƙasa. Kin gane? Ta ƙarƙashin ƙasa har sai in abin ya fasa shikenan a yi a wuce a gama.
To shikenan.
Allah.
Ai ina da kai ba komai.
A gaskiya ne. Ka ana abin da ga yarinya daidai cas. Ka wani idan nan naki ban ki kalle ni san ji wani sanyi a zuciya. Allah ina gaya miki. To don haka ba matsala in dai ji ba wanda ya kasa ni. Yanzu dai na dawo daga jam'iyyar, na bar jam'iyyar ta. Na yi haɗakar soyayya yanzu tsakanina da ke. Ko ba haka ba?
Okay.
Don haka kake damu. Kuma ki iya bakin ki, wa iya ki iya bakin ki, ki shiru, za mu ta tafiya da soyayya nan namu ta ƙarƙashin ƙasa. Dama an ce ka ɓoye nema ka bayyana samu, haka harkan aure yake.
Okay.
Yawa ko Aminu yake ne in ba da yin san za ta iya riƙe sirrin cikin ki ba kake gaya mata.
To.
Kar kuma ki taɓa yarda cewa ɗan adam zai iya miki wani abu ba Allah ne ya kaddara miki ba.
To shikenan, insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Don haka ba komai. Bye.
Bye bye, nagode.
Yeah. Eh, ya sunan ne mai ko haka ne?
Eh, amma ka canza mun.
To ya sunan ne?
Jummai.
Ai kin san ana ɓoyewa ne, na bai ci in ka je ana kiran mutum da sunan rana, to sunan kila baban mutum a ƙasa.
Eh.
Ba matsala. Sai an jima.
Yeah, sai an jima.
Ba komi. Yawwa. Kawai ki tsaya a haka. Kin san da ke shekar ke ma da shekar wanda yake so ki dawo. Ni ma na taɓa ita na dawo kan soyayya.
To, Allah ya sa lafiya. Har na yi alwala zan tafi sallah masallaci saboda ƙarfe 1. To sai na ji wayar ki kuma kika ce dan Allah in zo da gaggawa. To na ce to ban san menene ba, na ce to bari na haƙura da sallah ƙarfe 1 na ita biyu saura. Allah dai ya sa lafiya.
To, lafiya ba lafiya ba.
To.
Wallahi abokinka ne ma abin da ban ji daɗi ba.
To, me ya faru?
Wannan abokin naka ya ci amana ta. Nan fa yarinyar makwabciyar mun nan. Na ɗauki yarinyar nan na aike ta har wajensa akan cewa ta kai mishi sako, amma wannan mutum wai ya rasa abin da zai mun, wai ya ci amana ta. Ya juyo kan wannan yarinyar, wai ita yake so da maganan aure. Yanzu fa da nake maka wannan maganan, maganan auren su fa ake yi, auren fa ya kusa. Wallahi auren su ya kusa.
Kai, amma dai gaskiya wannan abu bai daɗi ba, kuma ban taɓa tunaninsa zai zo da irin wannan abu ba, saboda cin amana ai ba abu ne mai kyau ba, musamman a yadda kowa ya san ku tare. Bai kamata a ce ya zo da wannan cin amana ba. Gaskiya dai ni dai ta ɓangare na ban ji daɗin faruwar wannan abu ba. Amma abin da mamaki, ni kuma bai taɓa faɗa min ba. Ni dai ya banni a cewar aure ya kusa, yana shirye-shirye, ya kusan gama haɗa komai, kuma tunani na auren naki ne.
To ba da ni zai yi ba, ba da wancan yarinyar yake magana, da ita yake so ya auren nan.
Amma gaskiya bai kamata ba, abin ne bai kyauta ba.
Ka san me dalilin da yasa na kirawo ka? Dan Allah dan Annabi, na kirawo ka ne saboda ka share min hawaye. Kaga dai yanzu ya juya kan wancan yarinyar, ita yake so da maganar aure. Shine na ce to me zai hana dan Allah dan Annabi ka taimaka ni da kai ka fito ka aure ni.
To wai kina nufin cewa ni da ke ni ma mu koma soyayya har ta kai ga mun yi aure?
To ai na ga ba a cin amana ba ne, raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu raya ni da kai.
To na gode da wannan tayi kuma ina godiya.
So amma magana ta gaskiya, ni ban iya cin amana ba gaskiya. Wannan abu da kika zo da shi ta ɓangare na, gaskiya ba zai yi ba.
Yanzu dan Allah ba za ka iya share min hawaye na ba? Wannan abun da abokin ka min ya kyauta min? Dan Allah ka taimaka ka share min hawaye na. Dan Allah ka duba ka gani. Ba wai don wani abu ba ne fa, wallahi da gaske nake, kuma idan ka aure ni wallahi zan zauna, kai ko ta huɗu ne ma zan zo.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wannan abu da kika zo da shi gaskiya ba zan iya ba. So saboda haka ina miki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya musanya miki da abin da zai zama.
Ban gane ba, dan Allah dakata.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, sai an jima, a yi haƙuri.
Yanzu shikenan wannan mutumin na ya ci bulus kenan. Wannan abin da ya mun ya ci amana ta, wannan kuma ba Allah wai ina so mu haɗa kai ne da shi yaki.
Ko ku gaba a kai kai me kai ka wasa da ni, ka daina mu, ba na so. Ha, haba kai, je ka, ina zuwa, dakata, bari ta ga. Yawa, ina jin ki.
Dama abin da yake tafe
Au kai kai, ai sai kuma yanzu na gano ki, na gano. Ba kin zo ne akan dai maganar makociyarki ba, wata fara fara tana son wanda zaki aura?
Kwarai da gaske.
Ai kama a nan kikai, kama a nan, ko ba haka muka yi ba? Ba haka ba ne su burburere shine yanzu ajiye wannan abar da ya ajiye ya gama gaya mana.
Shi wannan?
Eh, ai dan su burburere ne ya kashi. Tun daga can ya daɗe, kwana 6 kenan a tafe. Kar ki damu. Za a yi abin da duk za a yi. Za a yi duk wani abu da za a yi, kutun gwila da duk abin da za a yi. Abin nan za a fasa shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. An dai muna nan, su ma kuma suna nan, to ba za a yi ba. An fasa shi. Yawwa. Kawai abin da za a yi, za ki zo ki kawo abin da zai yiwu, sai a haɗa miki wannan abin. Ai duk wani shiri da za a yi, sai a yi miki shi. To idan kuma zai miki wahala, sai ki ba da abin da ake bayar, sai a haɗa miki.
To ba komai. In dai har zan kawo duk wasu abubuwan da zan kawo ku yi aiki, aiki yi, ai ban da matsala.
To shi
Sai in ba ku, ba matsala ai.
To mu muna da wannan to.
Gashi.
A kai, haba mu, haba, ha, eh, ai, yawwa, yawwa. Tunkunburis sun dikin mun dikin kadiya lalaka dadadi particularly fataki ko ku je, muna jira. Ki je nan da kwana 3 ki dawo, akwai soso da za ki shiga nan, za ki wanka da shi, an gama.
Wanka a nan kuma?
Eh mana, idan kika yi a can, to wallahi shi halgo ba shi da wannan. Da kayi laifi zai zane ka, in kuma da yanda ake iya ku faɗa da aljanu su zane ki, shi kenan. Kar ki damu, za mu nema miki alfarma a gurin ɗan kurcici da cucu ma cucu. Za su je a yi a can gida, to su matsalarsu kar ki kuskure ne.
Hakan ma da ya fi in je gida in yi a gida, amma zuwa nan in yi wanka ai an samu matsala. In je dai a gida in yi a gida.
To shi kenan, yanzu za a je aka haɗo wannan, sai ki zo ki karɓa da shi sosan.
To ba da.
Amma fa a kiyaye.
Zan yi abin da ya kamata.
To shi kenan.
Ni fa so nake a raba min su, ba na so ma kwata-kwata maganan auren nan ya taso, amma ya ma cire maganan auren nan a cikin zuciyarsa.
Yawa, ki tashi ki fita, kina cewa sindikin mundikin, sai ki fita.
Sindiki mindiki.
Ki fita.
Sindiki mindiki, sindiki mindiki, oh, sindiki.
Sindiki mundiki kadiya lalaka dadati particularly fadadi kadiya lalaka dadadi dama mini mini wa mini katir wa madaran nido wa bautatin wa asharabar shayi wal buredi kalila particularly kadadi adama mini mini wa mini katir wa madaran nido wa bautatin wa bautatin wa asarabar shayi wal buredi kalilan wa shegantakuna wa akibidi wa shegantakuna min aljahilin.
La Anti Saudat. Anti Saudat? Ba wani Anti Saudat. Ni zaki kalla ki cewa Anti Saudat mara kunya fitsararriya? Ke yanzu saboda baki da kunya baki da mutunci in aike ki wajen saurayi na wanda zan aura, daga aike? Daga ce miki kai mishi aike? Shikenan.
Me na cin amana kuma? Dan ya gani ya ce yana so, dan ya karɓi namban waya na mun fara soyayya. Me na cin amana?
Kin can ke ma mara kunya ce.
Ba zancen rashin kunya, ba zancen rashin kunya.
ce baki gan shi
Aure Allah ne ya kawo shi.
To haka zaki ce?
Eh.
Rashin kunya zaki Ni ke wa rashin kunya.
Ba zancen rashin kunya
Kan farke.
Mara hankali kawai. Wai ana magana wata rasa da kin sai wallahi da na kai miki naushi. Mara kunya. Nonsense. Yara yanzu ba mutunci ba kunya.
Amarya, amarya.
Mai gida, kamar kakka tafi.
Eh?
Mai gida, kamar kakka tafi.
Allah. To ai ni kai na ce nake kamar kan bikin amarya. Saboda ganin nan naki, in ga fuskar nan naki wasa yau. Sai an tsabage murmushi da ke, sai in ji kuma sanyi a zuciyata. Allah, ina ta hikima ana ta zabga miki lada.
Ka tafi, ba na jin daɗi.
Ba matsala, ba ki da kasani. Insha Allah ana sallan mangariba ana sallamewa na ɗaga hannuna ne a na gaya ma Allah ya daɗa zaunar da mu lafiya ya kuma kawo arziki a cikin al'amarin nan na shafa hannu.
Masha Allah. To Allah da mu da kai lafiya. Okay.
Me kike so na fita in zo miki da shi?
Mana buƙatar kuma ai kuma muna da shi.
Haka ne, to amma ai kuma ta ba a raba ku da abubuwan kwaɗayi.
Ni ba na buƙatar komai, kawai dai ni ka dawo da wuri.
Allah bai duk abin da na gani ni dai za san abin da idan Allah ya sa na gani zan siyo miki shi. Na san kina son sa saboda ni ina zama da mutum ne fahimci me yake so me ba so. Bare kuma mata da dan haka ke ma ki ba da kwakwalwarki da nutsuwarki da idaniyarki da hankalinki ki ga menene nake so, menene ba na so. Yawa.
A dawo lafiya.
Bye, sai na dawo.
Love you.
Yeah, love you, bye. I recommend you.
Okay. All right.
It's not around. I'm coming. I'm coming, baby.
Okay, bye bye.
I'm coming.
Bye.
I will try.
Kai mai gida, kai mai gida, kana so na. Allah ya dawo da kai lafiya. Ah. Ash.
Yawa! To, to! Kai, kai, kai! Ku bari za a dawo, za kuma a zo a yi. Ku dai ku san me za ku.
Boka.
An kama ku.
Boka.
Kai.
Boka, aikin nan bai yi ba. Gaskiya aiki bai yi ba. Gashi har an daura aure? Wannan wani irin aiki ne? Ka ce aiki zai yi kamar yankan wuka, amma na je na yi aiki, duk wani abin da ka sa ni na aikata, amma aiki bai yi ba. Gashi an daura aure har sun tare.
Kun ji ba? Kin ji ba? To tabbas akwai matsalar da kika yi. Tabbas akwai abin da kika yi ba daidai ba. Kai ko ba haka ba ne?
Ba abin da na yi kuskure a ciki, duk abin da kuka ce mun yi shi na yi.
To kun ji, ki tuna dai. Gashi dai yana ganin ki. To dai gashi ya faɗa. Ki dai yi tunani. Ki dai yi tunani.
To duk yadda fa kace hakan na yi, ba abin da ban yi ba.
Haka ne? Kin ji? Ya ce a'a, to akwai abin da ko kuwa kin gani tunda kika ga sun rabu wayannan ma, tabbas akwai abin da kai da abin da kika kuskure.
To kuskuren me na yi? Ruwan zafi ne kace idan na tafasa ruwan zafi in yi wanka da shi. Dan tafasa ruwan zafi na sa hannu na a ciki.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ba haka kace ba? Ai gudun dama kada mu ce gashi ki ga aibun mu ki ce ba haka ba. Shi yasa muka ce ke ki faɗa da kanki. To gashi nan kin kuskure.
To yanzu dan Allah zai yi wanka ne ruwan zafi haka kawai zan ɗauko in kwarara a jikina ba tare da na sa hannu na ji ko da zafi ko ba zafi?
Ah, na gani, na gani, wallahi na ga ta tashi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba kan ku kona ta da wuta. Ku yi haƙuri. Ai ba su yi miki Eh, ai kin musu kuskure kuma kika musu jayayya.
Wuta kuma?
Dole su yi miki wannan hukuncin.
To yanzu me abun yi? Yanzu gashi an daura aure, tun ba na so a daura auren nan. Ina so a wargaza aure, yanzu gashi har an daura aure.
Yanzu ku me mafita? To shi ke, to yayi. Yanzu za a sake wani abun daban. Yawwa, yanzu kin gani wannan ruwan da kika sa hannun a nan kika yi kuskura. Ki sa hannu. To abu ɗaya yanzu za a yi, shine mafitarki. Sai dai abu ta ƙarƙashin ƙasa. Yawwa, yaƙin sunkuru kenan. A je a san me za a yi, a hargitsa abun. Ki kuma fitar da wasu kuɗin wannan a ba su haƙuri, a ba su baki. Yawwa, ki kuma shirya.
Haka fa ka ce min a baya na ba da wannan kuɗin, yanzu ka ga aiki bai yi ba. Yanzu dan Allah dan na ba da aiki, na ba da kuɗin na aiki zai yi?
Kwarai, in dai kin ba an ce ki abin da aki ba ki da matsala.
Dan Allah kar na samu matsala. Kuɗi ba matsala ta bace ba. Aiki nake so in yi, dan Allah dan Annabi.
Ki daina mun wannan, ni ba mu ba masu.
Ba ma so.
To aiki bai yi ba, ya ba zan yi masifa ba zan yi magana ba.
Wannan karan bari a rufe musu.
Gaskiya ba na jin daɗi. Wallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Yawwa. Shikenan.
Gashi nan.
Ba kai, ba sa son mita, ba sa ƙaunar mita. Zai an gama. Tashi.
To yanzu ya zan ji daga wajen ka?
Eh, za ki ji. Ki je bayan kwana 2 ki dawo. Ki je.
Ba komai.
Babu komai. Jalayi, jalayi.
Layi kuma?
Eh, haka ake dinga faɗa, jalayi, jalayi, sai ki fice.
Jalayi.
Jalayi, jalayi, jalayi. Ha, aha, ha, haba. Wannan karan ma da hannuna zan ɗauke su. Wannan karan daɗi za a ci. Yanzu da na tashi, hai, ke dai akwai arha 'yan biyar biyar. Ke da zaki 'yan dubu dubu. Yawwa. Kaga yanzu da na tashi gurin Garba mai gurasa sai Umar mai biredi. Yau har sai na ci makaroni. Makaroni yau zan ci da kifi. Bari ka gani. Yau za.
Salamu alaikum.
Ah, Mai gida.
Baby.
Barka da dawowa.
Ana nan an hau social media. A ga 'yan ƙarya da 'yan gaskiya. Eh?
Ai ina ɗan rage kewa ne tun da baka nan.
Wai abin da yake ban mamaki a social media, wai sai ka ga tsohuwa ta sa filter, kai sai ka ɗauka yarinya ne 'yan 17. Nan shekarun ya taɓa 40 ko 50.
Oh, ba baby. Ta koma 'yan 17?
A'a, kana zuwa sai ka ga an sha shekaru.
Wajen 50, to ni 'yar shekara 17 ce.
Abokaina suna ta kai kana da wayo ka ɗauko yarinya mai ɗan ƙananan shekaru. Wanda zaka ce ta yi ta yi, na ce kowace ce in tana neman albarka zaka ce ta yi ta yi ta yi ta bari ta bari.
Sai ma mai gida.
Ko ba haka ba?
Ya ji daɗi.
So ya fi zuma buƙata ba ka gani lamarin ya wuce zancen ciki ma rahama ce. Allah, kin ganin din da nake ganin nan in waƙa din ina da baka.
Sosai.
Allah, ina gaya miki. Waƙan nan su Usainin da ba yara na bane na koya musu.
Ka a dogon da su waye.
Ado mai gwanjo. Ai duk yara na ne.
Wallahi.
In kika tafi su Abubakar Sani, ai in kika tafi su Annabi fa Asnani. To Nazifi Asnani ya sha zuwa har sauran gidan mu koya masa waƙa. Da shi da Ibrahim Bayya.
Kaiya.
Ai ina gaya miki ne nake gaya miki.
To mai gida, kai ma gaskiya zaka fara waƙa, ni ma zaka yi min waƙa.
Eh, shi ma sai dan mu rinka shiga studio. Ya ki sahiba ta aban ƙauna ta shalele barum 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 barum. Kan magana ya ce.
Kai mai gida, kai mai gida baka rabo da wahala, sai da na ce maka fa ni bana buƙatar komai.
A ai ke da kika ce ba kya son komai, ni kuma na san ku mata dangin kwaɗayi ne.
Yanzu ina da sauran kaza ma batun amarci tana cikin fridge.
Da na sani da fara na siyo miki kenan.
Ko so kake ka da ni yar kura?
Ha, haka nake so. Allah. A zo a ce ai ka ga an shi ina dan sauka ne, ita kuma tana da ce to haka ake.
Tana ƙara hawa.
Kin ga alama ina kula da gida. Kin san kula kiwon kuma karɓa ce.
Sosai.
Allah, wata sai kai ta kashe mata kuɗin. Kin ya domin sunan wani abu mai kadamas. Allah.
Kai mai gida.
Sunan wani aboki na wai dan kadamushi. Dan kadamushi. Ai ba kaza bace.
Mai gida, menene?
Gasashen tsire ne gashin koda. Ai ke ba ko abin da kin tashi kina
Mu fa akwai daɗi.
Na dan kula miki. Ki ko ni kika je babu ki ci abinci. To yaya?
Bada.
A kin sani duk nama ina gane nama.
Gaskiya.
Wallau gasashe wallau ɗanye, musamman ma da in naman dabbobi.
Eh.
Eh, ina gane. Ina gane naman faransa na tunkiya. A ni ma bari ɗan taɓa.
Sai mai gida.
Ai kin ga nan ko ba ku fa irin nama yake na sani.
Ai ko dai.
Ai kin sai saboda tsabagen cin nama da nake a duniya na san nama. Ina ganin nama ma a yanke ko a gashi. Ina ganin naman menene.
Wannan naman me?
Wannan? Naman rago ne. Allah.
Na ta akwai daɗi.
Kin san naman sa wani lokacin ce yake kawo matsalar kafa.
Naman saniya?
Hmm? Hmm? Kama sa ba? Na shi ke kawo kafa matsalar kafa wani lokaci. Amma kin ga ai ba mu kai lokacin da za a ci kafa ba ya samu matsala.
To yaushe ma ni da nake shekara 17.
Haka kin gani? Ni ma kaina ina jin da uku na biyu.
Oh, mai gida.
In a
Ka ganka fa dogo ne kai.
A to haka Allah ya yi. Ina da tsayi. To ba gashi ba kin gaje ruwa ni dogo. Inda kika kasa kai ba ni ko in zaro miki.
Da zama na kasa ɗauko abu akan kicin akan ta na kasa.
Ana ki mun magana ko tsani zan sa miki.
Saboda haka. Allah ya yi sai a miki tsani. Sai ka tashi in ba na nan sai ka hau ciro abin da za
Ai da bari ne sai ka dawo sai ka dinga yin abin da ya fi ƙarfi.
Gaskiya ne. Haka zan dama idan ka dawo duk da kayan ɗakin nan sai ki in ɗaukowa ne duk da ki ko ba na nan.
To masha Allah. Yanzu da ya kamata ka tashi ka yi wanka ka huta, sai mu ci abinci mu sha hira sai mu yi bacci.
Kina ji da ni fa?
Ba sosai ma fa.
Allah kina ji da ni.
In ban ji da kai ba da wani mai gida na.
Wallahi kina ji. Ina gaya miki su ɗan yau suka da cewa na ga ka fara kuma su. Wallahi.
Na iya kiwo.
Eh, kai, eh, yawa, to, eh, sai dai ko tana.
Dakata malam. Duk wannan abin da kake shirme ce ta banza. Ni za ka rena wa hankali? Wani irin aiki ne bana na zo nan ba irin kalan kuɗin da ban baka ba za ka yi min aiki. Ka kasa yin aikin da ya kamata. Na baka kuɗi, na zo nan na zo na same ka, na kawo maka biyan bukatuna. Na ce maka akan cewa auren nan ina so kar a yi wannan aure, kace ba za a yi ba. Na je na yi abin da za a yi. Na dawo na ce an daura aure fa ma boka. Na ce dan Allah a kashe mun wannan auren, ka sa yadda auren nan zai wargaje, kace za a wargaje shi. To ina wargaje wanda ya yi? Eh? Ina wargaje wanda ya yi? Yanzu gashi nan suna zaman su. Kake nufi da ni?
Ah, kin ji ba? Gashi sun faɗa. Kin taka musu, kin taka musu ɗansu, ɗan tsito. Ya za a aiki yayi? Kin ɓata musu rai, dole ke ma su ɓata miki rai. Yawwa, yanzu abin da za a yi, haƙuri zaki, mu ba su haƙuri mu taushe su, ki kuma ba da ɗan wani abun a zuba sai a nemi alfarmarsu su yi haƙuri, za a yi aiki a gama.
Da Allah dakata. Na bi kuskure da gudu. Ni za ka rena a hankali? Eh? Ni za ka rena a hankali? Karya banza karya wofi na taka shi. Ni za ka rena wa hankali?
Ni kike gaya
Kai na jima da sani akan cewa wallahi makareci ne kai, ba aikin komai kake ba.
Eh?
Sai dai in zo in zuba maka kuɗi ka ce za ka min aiki ba za ka yi aiki ba. Da Allah bar wannan shirmen malam. Bar wannan shirmen.
Bari, bari, suna gani. Wallahi in ki kwasa ki kasa fita daga nan. Za ki kasa fita idan ki fita da rarrafe. Wallahi da kika san yan kwatan waya sun biyo ki. Wallahi haka ake.
In sun fasa sun ci ubansu.
To ko zan shanye miki kafa.
Na ce idan sun fasa sun ci ubansu.
To za ku su shanye miki kafa.
Kai ni fa na daɗe da gane ka akan cewa kai dan 419 ne. Wallahi na daɗe da gane ka akan cewa kai dan 419 ne. Ka zo ka zauna ne kawai kana neman kuɗi. Don inda aikin gaske kake da kamun aiki. Aiki da yayu. To saboda haka ni bari ka jin gaya maka kuɗin ma da na kawo nake zuba maka. Kuɗi na nake so ma ka maida mu.
Eh!
Wanda na baka sai ka dawo.
Kai!
Ƙarya ce. Wannan bokancin Ni ka sassare ni, to na rantse da Allah ka saurare ni.
Ba na sassare ki ba.
Sai na kawo maka yan sanda sun zo sun debe ka a wannan wurin da ka zauna kana ko wannan.
A nan din?
Ka ga mun dan barawo kawai.
Gafara.
Ina banda sata ma in zo ina baka aiki, ko za ka yi min aiki, ka kasa yi min aiki, kana wani tema akan cewa za ka kashe aure, za ka kashe aure, auren da ka kashe kenan. Ni za ka rena min hankali?
Ki tsaya, ba dai kin ci aki wannan da su ba.
Ka jira zuwa ta.
Kin isa
Zan tafi, ka jira zuwa ta. Mara kunya, kora kunya da hauka.
Kuna ina? Ku zo, hargo, ɗan tsuburburere, hargo zo.
Ni za ka raina ma hankali? Ka jira dawowa ta, wallahi dawowa ta ba zai ma kyau ba. An raina hankali kawai. Kun zo kun zauna nan ka wani kakkafa, ka kakkasa wasu abubuwa kana wani 419 ɗinka nan. Ni ma wai aka yi ma hankali na bai zo jikina kan cewa wannan mutumin ɗan 419 ba ne. Zan dawo za ka gani.
To fa aikin gama ya gama. Tabbas zan ƙoƙari na har haɗa yanzu kayan nan karkata kaf na yi na bar gurin nan. Don wallahi tun da ta faɗi haka, an dai ka ji mata sun ce za su yi abu, to wallahi ka ji tsoron su. Ai kawai bari na yi ƙoƙari na bar gun, tun da dama ni ma na san ƙarya nake yi, ba wai gaskiya ba ce, na abinci nake nema. Maimakon ne ta bara ko ina zuwa bakin ofishoshin wasu suna shiga ƙarƙashin mota kar su gani, ko ana ci min mutunci a ce kullum an ma haihuwa sai ya zo, ko a ce kullum ya ce ba shi da na abinci a waya. Tun sa na tsaya nake neman wannan abincin ya fi na je gun su su dinga cewa na zazzo kullum. Ba ruwa na, ina zauna ina neman na abincin Allah zai kawo mun kuma. Wallahi bari na je na haɗa a wani gurin. A to.
Mai gida, har yanzu yau baka ce min za ka fita ba.
Baby na kenan. Ai yau ba ranar fita ba ne, wannan rana na ware shi ne domin ki. Saboda ana son magidanci ya ware wata rana guda ɗaya da zai zauna da iyalansa ya ji maye matsalolinsu, me damuwarsu. To ni ma haka na ware wannan ranar dan ke na musamman. In kuma kina son fita sai ka kafa riga na fita.
Ni ba ni ma da wata matsala saboda komai kana mun.
To alhamdulillah.
Ba ganin ido ba ne, da damuwar da na san za ka magance da ma wacce ban sani ba, duk kana iya ƙoƙarin.
To haka ni ma ba dan ganin idon ki ba, ni ma duk inda ake neman mace mai tarbiyya da biyayya na same ki, an gama.
Amin. Allah ya bar soyayya.
Saboda kuma ba ki fita da sirri na. Eh, to haka ake son mace ta riƙe sirrin mijinta ta zauna lafiya da shi.
Haka ne mai gida.
To wallahi ni kaina na ji daɗin zama da ke. Shi yasa duk abin da za ka yi a rayuwa ka nuna zaɓin ka, ka bai wa Allah zaɓi. Kin ga zaɓin ki sai ya zama mai alheri a gare ni.
Sosai ma.
Eh, da na bai wa Allah zaɓi sai ya zaɓa miki. Eh, kin san da ba dan haka ba da yanzu ba ke ce a gidan. Allah ya bar mu tare.
Amin mai gida.
Shaiɗanin da za su shiga tsakanin mu Allah ya mana magani.
Amin ya Allah.
Eh.
Amin ya
Aure dai an riga Allah ya kaddara. Sai na ga dama ni tuntuni ina ta cewa Allah ya bani ya zaba min abin da ya fi zama mafi alheri. Sai gashi a sheke ce abu kaman wasa miki na wani mawaƙi, ƙaramin magana ta zama babba. Allah ya bar mutum da Jiya na ga kin man flashin.
Amin.
Ko? Jiya kin man flashin. Saboda ku mata ko nawa aka loda a wayar ƙarshen ta za ku yi ma mazajen ku flashin.
Kira gida ne fa da waya da su.
Insha Allah ni shin flashin din nashi ne baki ga da kika yi ɗin ni ma kuma na dan karo miki kira. To yanzu da katin ko ba katin? A ba zai waya ki zauna haka nan ba. Allah wai ki ba za ki zauna haka nan. Ba ko sisi ba. Saboda ni ma in fuga flashin a ce ko na flashin sai dai ki min gib ne ko shif ne kin ga. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar mu tare. To ni dai yanzu dai riƙe wannan. Ke kika san ko na nawa zaki siya.
To mai gida.
Eh.
Na gode.
In su D-boy sun zo sai ki aike shi. Kin san kurfa kurfa inda ake sai da kati ya Sai yamma.
Sosai. To fata na Allah ya ƙara buɗa maka.
Amin.
Allah ya yassare maka gabar da yamma, kudu da arewa.
Amin, amin.
Allah ya ɗaga mana darajar mai gida.
Amin, amin baby.
Allah ya buɗa maka.
Amin, amin.
Ya baka abin da zaka ciyar da mu.
Amin baby na.
Shayar da mu, ka tufatar da mu.
Na ji daɗin wannan addu'a naki baby na. Kan kuma ki ci na shagwaba ki da sai in baki sadaka.
A'a, ba komai.
To shi.
Ai lada zan samu.
Haka ne. Wanda duk macen da za ta roƙa ma mijinta alkhairi, to ita ma mala'ikun rahama suna roƙa mata.
Insha Allah.
Eh, Allah ya bar mu tare.
Amin mai gida.
Eh.
To mai gida, yau ba za mu yi girki ba ne, me kake so a girka?
Kin san ni duk lokacin da kika min girki na fita waje, sai dai in neman maran gyaɗa a siya a hanya, ba wani abu kuma da nake sake.
To me kake so?
Ni abin da nake so, ba na son in sake aiki ne da yawa. Amma kin iya dambu? Ko yaran zamani fa kwarewa ko aka bar ku ma aka saka muku aka lara abin sai kawai ku zo ku ce za ku yi ma mutum taliyar yara.
In ban iya dambu ba.
To ni na baki zaɓi, zaɓi abin da za ki yi min.
Zan maka dai masa, zan maka waina.
Kin san shi ba I recommend you. Ina son wasa, ina son waina.
To zan ma waina.
To amma ta ji miya, ta ji taushe, sannan a watsa ma taushen nan gyaɗa ya ji gyaɗa.
Sosai.
Ina son wannan. Sa'annan kuma ya samu mai hannu. Ta in ji ƙashi an samu tantakwahi. Haɓawa, in ki ji kunni na yana kara kara nan yana fara. Allah dai bar mu tare.
Amin mai gida.
Allah ya bar mu tare.
Amin mai gida.
Eh. A shiga kicin ɗin nan, ni fa ina nan a nan. Ai zama daram ina nan yau ba inda za ni ranar kicin.
A sosai.
Eh, a shiga kicin. A shiga kicin.
To mai gida.
A shiga kicin a abin nan. Saman ma ni ba zan koma ba sai an A sai an jima.
Za ka wata ma fa?
A ba ina ƙasa ina nan. A shiga kicin ɗin nan ki kwara basira ki wajen girki.
To mai gida.
Yawwa.
Aha.
Ni dai Allah ya haɗa ni da mu. An yi sirki, ita dogo, ita gajeruwa, ni dogo. Allah ka ba mu zuri'a na gari. Allah da ya mana ba, ai a duniya ina son in ga wayarka, saboda in na ga kiranka na ga wayarka na san labari ka zo min da shi mai daɗi. To yaya harkar kasuwar? To alhamdulillah, ai Alhaji Ɗayyaba, ai harkar nan ne alhamdulillah. Wallahi ina ga ma bacci nake fa kwanakin nan, bacci mai daɗi. Amma na bature bacci nake sansan sufur. Eh, cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi. Ainihin babban farin ciki na inji kaya suna daɗa hawa, saboda yadda muka samu muka shaƙe sito ɗinmu da kayayyakin kayan masarufi ɗin. Mu ji kullum suna daɗa sama, in suka daɗa sama to kaga mu ma mun daɗa sama. Eh, To ai yanzu sito na ina gaya ma sito na na wajen gari ina jin an zuba tirela ya kai 140. Shinkafa da waken suya da farin wake. Kai fa haka kusa kamo ni 120, a ai da 20 na fika kenan. To abin da nake so da kai, ka gane? In ka samu Murtala shi ma a riƙe kayan nan, shi ma kai ya saki nasa. Saboda ka san shi yake fara ba mu matsala fa. Da zaran ya ga an fara rurumin ana neman kaya sai ya fara sakin kayansa kuma ya sake su ba a tsarin da muke so a saki ba. Shi ke ba mu to ya ga mana tsoron Allah. A mun fi shi tsoron Allah nan mu ma fa. Iyakacin ta aka samu ɗan riban nan sai mu ɗan samu mu ɗan tsakura wasu abubuwan mu ba da ai sadaka. Kaga wani gurin da mun yi ba daidai ba wani gun sai mu nemi kuma yafiya. To ai haka rayuwar take dai Alhaji. A tara dukiyar shine ni ba na son yi dukiya da fa a ce suna ƙasa. So nake a sani a sawan masu dukiya na duniya ko a ɓangaren hatsi. A to ba ku yanzu nawa ne waken suya? Ye? Ta kai 175. Kai, mun gaba dai gaba dai. To farin wake fa? 155 ko da bakwai. Good, mu je ma na bature. To shinkafa. Ta ma tana ɗagawa. Kai! To alhamdulillah haka dama muke so don Allah mu ci gaba da matsa kayan nan. Sai sun daɗe an fara jin jiki ana neman sa a rasa mu kuma dama muna nan muna da sto. Eh, sai mu nemi ko da 'yan bijilan mu naɗa watsawa a kula da wajen saboda kadda talakawan gari su yi mana tawaye a je a fasa mana sto ko ba haka ba. Eh, ka bari dai za mu magana ina gida ne saboda ka a rinka jin sirrikan mu. Wallahi kai ya zo bayanan sirri su fita. Haka dai za a yi. Shikenan. Ni ma in abin da nake so in dai ka ji labari mai daɗi ka sanar da ni saboda labari daga kai sai ɗan lami a wajen ku nake jin labari mai daɗi. Ɗan lami eh stoki fa na ba. Eh shi ai shi na jin kayan sun hawa zai zo. Kuma babban tashin hankali in ya ji kuma sun fara ƙasa ne sai ka ji kuma yana neman ya ranka damu. Amma ina son a wajen ka nake fara jin kaya sun ɗaga sama sai Murtala.
Ni wallahi an takura min da waya.
Eh, to sai an jima. Eh, kashe kawai ka san ni ba kashe waya nake ba kashe. Kati ne tsundun a waya. Eh, ya kashe ku.
Wallahi wadaran naka ya lalace.
Ban gane Allah wadaran naka ya lalace.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah za a mutu.
Ni kike gaya ma cewa a ji tsoron Allah? To tsun ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji? Duk wannan tsoron Allah da nake da shi?
Wato kuna zuwa kuna siyo kaya kuna dankarewa. In yayi tsada ku fito da shi ku tsada da mutane ku takura su.
Ashe duk wannan wayan da nake kasa min kunne kika yi kike jin me nake cewa?
Tunda ni ba kurma bace ai dole in ji ko? Ni ai ba kurma bace dole ina ji.
Wai me sa munafici ma a cikin gida sai an maka shi ne? A bar mu ji da na waje mana. Allah ma cewa ba wanda ya fi wani a wajen sai wanda ya fi tsoronsa.
Wallahi ku ji tsoron Allah ni dai na gaya maka. Wallahi.
Ku kuke ja waɗansu mazajen ba sa yarda su waya a cikin gida tsakaninsu da matayenku. Saboda harkar business sai ku jiya ma mutum ko ku shigo masa da buƙata an yaƙi muku ku ta fushi da shi ko ku je kuna yaɗa shi a gari.
Ba shi da gaskiya ne.
Ko kuma in kun ji harkar business ɗinsa ku sa masa ido kamar yadda kika sa min ido a nan. To ina ruwanki da business ɗina?
Wai dan Allah mai gida idan ban gaya maka gaskiya ba waye zan ji in gaya wa gaskiya ne eh? Eh ko kuma so kake ka dinga shayar da ni da haram kana tafatar da ni da haram eh? Kawai sani kuma in zuba maka ido.
Riban ne haramun?
Eh.
In san ko me haram?
A ban sani ba ka.
Wannan fa kaya ne fa na siya saboda in samu riba sai na samu na kunshe su a sito.
Ehe.
Shi kenan kuma sai ya zama haram.
Da ka kunshe shi sai kuma kake so ka yi mi da shi.
Saboda nake so in samu in ya daɗa tsada in daɗa samun riba mai kauri.
Ka ji ko? In ya daɗa tsada.
So, eh, in ya daɗa hawa ba?
In ya daɗa tsada. Ka ji ko?
Eh.
A ba shi yasa alawa in suka tashi sai ka rasa me ya kunna masa a gobara ka ga dukiya tana tashi ko mutum ya ɗabuga uban asara.
A wake yanzu nan fata kike in yi gobara?
A ni ba fata nake ban ka ba.
Anya kin yi Islamiyya kuwa?
A'a ban yi ba kai ne kai dan na ga alamar kan kayi ta. Amma ka ce wani zaka
Maimakon in ci riba sai in kare da nawa. Ko? Ga sarkin mai imani.
Au. Kai yanzu aka ce kai sarki masu imani ne ba za ka alfahari ba ai kwa ni da na yi alfahari da kai wallahi.
Ni fa dukiya.
Ce mijina sarkin masu imani wa'insu suke ce masa.
Ni fa dukiya ta da ta ƙasa gara ta sama ko ta yaya.
To wa ku tsaya, wa ku a lalle ilalla aka sai kun yi kuɗi, ku mutane kun dage lalle sai kun yi kuɗi, kun takura wa'insu kun yi kuɗi.
Ke bai wa Allah kuɗi fa abin so ne.
Idan kuma Allah bai ce aka ajiye fa.
Shikenan sai ka haƙura, amma ni Allah ya riga ya ce tun da gashi har na fara tarawa.
Eh.
Na kuma san in je in siyo in kawo shi to in garkame.
Eh.
Idan ya ɗaga in samu wani abu. Kin ga ko Allah ya ce zan yi.
Ko a naku tunanin kenan kun gama hawa.
To ni dai ki daina samun ido a harkar kasuwanci na.
A'a.
Ki daina samun ido a harkar kasuwanci na. In ba haka ba Allah za mu hau sama da ke, za mu hau saman kukan dadiya mu faɗo tare da ke.
Allah baka haƙuri.
Kuma ina nan akan gaskiya, wanda yanzu tan kakan neman riba sai ya zama da cewa rashin gaskiya ne. Ni ɗin nan dai da hankali na da komi. Kuma harka ce ta neman da zaka karu. Ku je min wannan baiwa Allah saboda Allah. Ina ta ƙoƙarin yadda zuciyata za ta yi abin nan. Ke ɗin nan Allah ya sa aka ci gaba da samun abin nan. Ɗan umaran da sai in biya miki, kuma Allah ya sa na bugi ƙirji sai ki tafi Saudiya.
Da kuɗin da aka takura mutane, ni wallahi ba na so. In dai sai an takura mutane ne za a kyautata min, ni wallahi ka riƙe kyautata ka ba na so.
To wallahi ki kiyaye ni. Na ga miki kiyaye ni, ki daina shiga sabgar harkar kasuwanci na. Tashi sama ki je ki ɗauko man ruwa mai sanyi, zuciyata tana tafarfasa.
A Allah, ko da daɗe zuciya ta ka ba ta farfasa ba, wallahi ba zan ɗebo ba.
Amma abin da Ni ke gaya ma haka?
Tafi wuta zafi.
Ni ke gaya ma haka? Kina son ki sa ni in fara rinka doke-doke, kin san ina da zafin hannu fa. Kin san fa ina da zafin hannu fa. To ki daina shiga sabgar harkar kasuwanci na, ki daina sa kunni ko kina saurare. Kawai shi kenan ne miki baga kin gani abin nan haka kin wani shamuloki shikenan kuma sai ki ta gaggaya mun abin nan, ina ruwanki da harkar kasuwanci na? To ki zura min ido, ba ruwanki da harkar kasuwanci.
Kenan yanzu in daina gaya maka gaskiya.
Eh, ba na so, ba gaskiyar nake so.
In ƙyale ka kenan kana cin wuta, in ƙyale ka kana cin wuta.
Wuta itace ne ni?
Shikenan.
Ki zura min ido a harkar kasuwanci na, ki daina sa min baki.
In daina saka maka Wallahi sai na saka.
Eh, ba na so. Ni ke gaya ma wannan magana? Ni ke gaya ma wannan magana?
Ai sai na gaya maka gaskiya. Allah kuwa.
Zan kai miki duka fa. Ba na son ina faɗa ana faɗa. Saboda dalili abin da nake so nake in na ce miki fari ne ki ce fari tas. In na dubi baki na ce miki fari ne ki ce fari ne tas. In na dubi fari na ce miki baki ne ki ce baki wuluk.
Taɓi jam. Wallahi gaskiya ce sai na gaya maka mai gida, sai dai duk abin da za ka yi wallahi sai dai.
Shi yasa na sa wayan nan a silent.
Ka je kai ta sakawa.
Ah! Allah ya bar mana kai. Eh, Tarauni, Tarauni, Tarauni. To yaya aikin? Tarauni bawan Allah. Ya kwastan ɗin? Ai, Tarauni, Tarauni.
Masha Allah, masha Allah, Allah mun gode maka. Haka ake so ai gwara su dinga dagargajewa suna saukowa. Insha Allah kuma sun ci gaba da saukowa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mene ne suke da saukowa?
Mai gida, kayan abinci mana. Wallahi kayan abinci sai daɗa ragargajewa suke, mu kan alhamdulillah, Allah Allah ka sa su ƙara saukowa.
Kayan abincin ne Allah daɗa ƙara riƙonsa da shi.
Eh, Allah ka sa su ci gaba da ragargazowa. Ubangiji Allah, duk wanda yake so ya ga ya matse wa'yansu, Ubangiji ka matsa shi.
Dama aka ce makashinka na gindinka.
To.
Eh, makashinka na tare da kai. To in ba haka ba, kina zaune a matsayinki na matata saboda Allah da kin san sana'a na, wannan dai shine sana'a na, kuma akan idon ki ɗin nan ana mun waya akan harkar kayan abincin nan kina ji, maimakon ki farin ciki da cewa kin ji kayan labarin kayan abinci ya daga, sai ki farin ciki kuma da kayan abinci ya yi ƙasa. A sai ke maƙiyata ce, ba so na kike da ci gaba ba.
Me ya kawo wannan zancen kiyayya ko wane ne? Ni fa godiya nake da Allah ya sa kayan abincin nan suka sauko mi gida. Ni ba wani fa abu na ce ba. Ni ba da kai nake ba. Ni ina yin wa Allah godiya da Allah ya sa kayan abinci kuma Allah ya sa su ci gaba da saukowa.
Ye? A to ai kya faɗa haka. Kya yi farin ciki da haka tunda ba dukiyar tsoho ko tsohuwa a ciki.
Kai?
Ni ne kai?
Abin ya wuce kaina ya tafi, to abin ya wuce kaina ya tafi kan iyayena, ba zan ce maka kai ba.
Ni ne kai? To ai abin ne na gani ma ya fara shafan ainihin kusa da iyayen na. Sun da abin da ya sa na ce miki kusa da iyayena, duk inda nake samu ai kusa da iyayena ne. Kina farin ciki da mu za mu kare. Ire-ire na da suke faɗan ƙasar nan za mu kare saboda kayan abinci sun fara karewa. Ga inda muka saye su, maimakon su hau mu samu wani abu, sai suke sauka ma daga kan inda muka saye su. Kuma ba dole ce in gaya miki duk maganar da ya fito daga bakina ba. Yanzu akan wannan abu in ba za a ba sai ki ga jini na ya hau. Kuma ke kike farin ciki, ƙarshen ta kuma ke za ki zo ki kwanta kina jinya ne.
Ko kina zaman jinya na asibiti.
Wai daman kai ma da gaske kake, kai so kake ka je ka siyo kaya, idan kaya sun yi tsada ku zo ku ƙara takura mutane, ku ƙara takura talaka, ku zo ku siyar da shi a yadda kuka siya, ku ninka, ku ninka, ku ninka, ku zo ku takura mutane, ku siyar wa mutane da tsada, kuma ku ce Allah zai bar ku.
To ni kuma akan wannan zan iya rabuwa da ki. Zan iya sakin ki.
To sai me?
In aure duk wanda na ga dama, wanda za ta daidai da ra'ayina, za ta rinka kuma farin ciki da farin ciki na.
Sai me?
Saboda ni wannan kina magana ne zuciyata ta taɗa da tafarfasa take, tana daɗa dugunzuma.
Cap, au kai yanzu so kake ma sawu kenan?
Bare kuwa, ai babban buri na kenan, shi yasa tun yabanya yana gona na je na siya na ba mutanen ƙauye kuɗin su. Na ce da zaran ta yi a kwasi a zuba min a buhu. Kuma ta yin aka kwaso aka zuba min a buhu, na tura da tareloli aka kwaso su aka zo aka barne su a sto.
Amma duk wanda ya takura, musamman ya takura bayan Allah, wallahi shi ma sai Allah ya takura shi.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An zo yanayin da matan gida za su fara wa mazajen su wa'azi. Ke kin isa ki sa ni a wuta? Duk malaman nan da muke da su a faɗin wannan ƙasa tamu, wanda in dai malaman nan ne baki fi ni sanin su ba. Malaman da suke ƙasar nan da wanda suke ƙasashen duniya baki fi ni sanin su ta inda zan je a yi min wa'azi ba. Kuma ga masallatai nan muna da su ta ko ina, har da kamsin salawati, inda in wa'azin nake so in ji sai in ji. Baya ga gidajen rediyo da ake ke bari in gaya miki, in wa'azin nake so in ji a tashoshin zamani ma zan iya neman tashar Abu Yasir, sai in ce tun da dama ana sanarwa akan abin da ya shafi addini a wannan tashar. Shi dan Allah ma yake abin sadakatar jariya karewa ke ne za ki min wa'azi.
Shi yasa shi yasa Shi yasa dama aka ce ba masu faɗa aka rasa ba, waɗanda za su ji su aka rasa. Wallahi ni na ƙara yadda a kanka. Da akwai malamai kullum suna wa'azi suke, faɗakarwa suke, suna faɗa mana Allah ya ce, annabi ya ce, amma kullum kun sa abu kun toshe kunnuwanku ba kwa ji.
Ni dai na san matakin da zan ɗauka da ke. In dai akan wannan ne ba za ki farin ciki da irin ci gaban da na. Eh, ni in kina son ki zauna lafiya da ni, duk lokacin da kika ji kayan abinci yayi sama, to ki farin ciki, to ni ma insha Allah ranar zan faranta miki. Zan iya sayan miki babban waya ma ko in sayi miki duk abin da kike buƙata. Amma duk ranar da za a zo cewa ki rinka nuna farin cikin ki kayan abinci sun yi ƙasa, to wallahi ranar ni kuma ba za ki samu zaman lafiya da ni.
In dai ba za ka bi gaskiya ba, wallahi ni kuma na dinga faɗa maka.
To ni kuma in dai ba za ki daina farin ciki da saukar kayan abincin nan ba, za ki ga matakin da zan ɗauka a kanki.
Dai me na kasa
In ba za ki fi matsa min akan wannan abin ba, zan iya fara rabuwa da ke fa. Ni duk wanda baya son ci gaba na za mu iya ɓatawa da shi. Kowane ne ya so. Kowa za mu iya ɓatawa da shi. Eh.
Albishirinka, ai in dai akan zaka ki bin Allah ne, wallahi na yadda mu rabu. In dai akan zan gaya maka gaskiya ne, akan zaka bar gaskiya, gaba hanyar da ba gaskiya ba, ni na yadda mu rabu.
Saboda ma kin rena ni, kina zaune ni ina tsaye. Kin ga ke kin zama ni, ni na zama ke kenan ko? Kin ga tun a nan ma kin nuna min kin riga kin fita daga layi na kenan. Kina goyon bayan talakawa da za a sayi ba kayan abinci. Su yi farin ciki, mu mai bakin ciki kenan. To shikenan, na kamu da paralysis, ke za ki zauna ki jinya.
A Allah mai iko. Sai ka je kai ta.
Kuma wallahi ki kiyaye farin ciki irin wannan abu. In kina son ku zauna lafiya da ke, to in shigo gidan nan in tarar da ke kin yi tugun kina jimamin karyewan kayan abincin nan. Allah! Yanda ni kaina ɗin nan baccin nan jiya da kyar nan, ai da ma gwada ki ne jiya da kyar ne baccin. Baki ga ina ta juye juye ba. Kasa tashi ma nan in yi lafiya.
Kai ka je mu da mutumin nan. Insha Allahu ba za su ƙara hawa ba, Allah da sai dai su ƙara saukar, Allah da su ya rugurguje. Akan me? Saboda tsabagen ƙin Allah, muna fatan Allah ya ƙara ragargazo mana kayan. Kai ka ji ana murna kayan abinci sun sauko, shi kuma yana a'a baya son su sauko saboda tsabagen son zuciya irin nasu. Ya Ubangiji, duk wanda yake so ya ga ya takura talaka, Ubangiji ka takura shi kowaye. Duk mai hali irin na wannan mai gidan nawa, Ubangiji Allah in dai ba zai shiryu ba ya gane cewa gaskiya ne, Ubangiji ka takura shi. Duk wanda ya takura wani, Ubangiji ka takura shi. Mu dai muna murna Allah ya ƙara gargazo da kayan abinci wallahi. Akan me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu saboda Allah shi yasa ne gaggawa zuwa na gaya masa don mu san matakin da muke kai. Idan aka zo in ba haka ba wallahi asara ce za ciko ne ma zai biyo bushiya. Ya ƙoƙari ya zo don mu san matakin da za mu. Haba. Haba.
Ɗan lami nawa. Ɗan lami, to yaya? Kayan sun daɗa ɗaga ba?
Alhaji, ai ba kaya ina fa kaya sun daɗa daɗa. Kaya suna ta yin ƙasa Alhaji. Ai shi yasa na garzaya na zo maka.
Kaya daɗa sauka suke ba ma daɗa sama suka yi ba?
Sauka sosai Alhaji. A iya shaguna ne kawai suke je yau, amma duk irin wani babban shago, babban so, to ƙasa, ƙasa, ƙasa.
Kamar mai haƙar rijiya haka abun yake, Alhaji.
Yanzu na fahimce ka, kayan nan sai da ƙasa suke yi?
Wallahi ƙasa suke.
Haɗin nan duk da ƙasa suke? Shinkafa fa?
Ita ma tafi komai sauƙi yanzu. Shinkafa yanzu nawa ma muka sayi waken suyan mu?
Wake kowane buhu ɗaya da na siya waken suya sai da na siye shi a naira 105,000 kowane buhu. Haka masara kuma sai da na siya masara naira 87,000. Na sai dawa shi ma naira 76,000 a lokacin. Na ce mu adana saboda na san zai tsada. Banda shinkafa kuma da na siya. Shinkafa sai da na siya ta 170,000. Yanzu nawa suke?
To yanzu waken suya yanzu 80, 82. Wallahi Alhaji.
Maganar nan sai na ji ciki na yana murɗawa. 80?
Da biyu ba? To adda mai 80 ma idan ka je idan sani da ka saba saya a gurinsa sai ya ce ma ka 80, Alhaji.
Barkono ba?
Barkono ya zama kamar ruwan damuna, ya can ɗil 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 haka yake. Idan fa yanzu ka je da 100, Alhaji, ana baka barkono da 100. Da ku aka sai 200, 500, sai a ce sai kwata sai rabi. Hai, Alhaji.
Ni abin da nake so in ji. Ka irin 'yan kantina na cikin unguwanni. Su a nan kayan ya ɗaga ko bai ɗaga ba? Saboda in bai ɗaga ba sai mu sake shiga ciki mu babba su kayan mu ɗan sa musu ko da wani lokaci ne su ba da kuɗi.
Wannan ka san dama ai wasun su ba duka aka ta aka zama ɗaya ba. Su dama yawancin su wasu na da imani, wasu kuma babu tausayi. Da haka su yawanci dai ba su rage ba. Suna nan a tsadar su. Ba su rage ba su. Ce amma suke abu bai sauko ba, wai zance ake mana.
To, ni dai gaskiya ban ji daɗin wannan labari naka ba. Da tunani na so nake a samu na cikin unguwa a daddankara musu bashi zuwa wani lokaci. Ka ga ma ɗan rage asara. Tunda yanzu kaga ba kowa ne zai iya siyan kayan nan a wajen mu ba tunda kowa ya ga halin da ake ciki.
Kuma Alhaji, abin da nake ma jiya su ma na cikin unguwa, tunda abu yana yaɗuwa, idan fa suka ki saki gwamnati za ta shiga. To kaga kuma ire-iren ku ana bubbincikawa, idan aka ji ka adana kaya, ko gwamnati ta zo ta ƙwace ta sayar kan rahusa, ko kuma a zo a baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba, madadin ka a ce ta ƙwace ta nakasta ka. Wallahi Alhaji, mu zo mu bi babu. Da haka tun da wuri mu ƙoƙari mu fidda kayan nan ko mota 20 ce.
Dan Lami, labarin nan naka ba daɗi, juwa-juwa na fara ji.
To Alhaji, ga shawara man.
Shawarar me?
Yawa, ka fidda ko mota 20 ce. A je da mai asarar 1000 gara mun ta 500.
Lami, ko mota ɗaya ba zan fitar ba. Saboda ni na san irin dukiyar miliyoyin naira da na narka na sai kayan abincin nan. Yanzu kuma in gangancin saki kuma wannan abun na san zuwa wani lokaci zai sauka. Allah kayan nan zai iya koma matsayinsa.
Alhaji, babu wannan. Tun da kaga gwamnati tana jiyowa koken mutane koken mutane, tabbas ba zai yi ƙasa ba. Tabbas abun ba zai dawo ya kuma sama ba, a yana nan ƙasan nan zai ci gaba da yi. Kamar haƙar rijiya haka suke tafiya fa kaya.
Gaskiya ni ba zan siyar yanzu ba sai mun shawara. Saboda dalili ni na san irin kuɗin da na narka. Saboda dalili kai ya zo asarar ta yawa, bari in dai je zan yi nazari.
Da ƙwari kuma su cinye fa.
Ƙwari ba za su cinye ba, ni na san maganin da aka zuba a cikin su, an zuba maganin ƙwari.
Alhaji.
An yi feshin maganin ƙwari.
Ah, to wannan da kai asara fa Alhaji, yanzu da kai asarar 1000 ba gara an yi ta 500 ba. Yawwa. In Alhaji ai wai da.
Zuwan ka to da ne.
Yawwa, da abin da za a yi din kada ka daɗe, zan jira ka. A mi ƙoƙari mu je mu kai. In ba haka ba ƙwari ma su cinye, mai asara 10 da 20, babu ta kuɗin babu ta kayan Alhaji, mu kuma ba mu ci a cikin mu ba da su.
Malam Lami, na canza shawara.
To.
Matsaya, kayan nan za su sauko. Na wani lokaci ne.
Wallahi Alhaji ba tabbas, saboda an yi wa'azi ne, an yi tarurruka, an ce a taimaka wa jama'a. Wasu fa yanzu saya suke fa su ce wa shago ya rage a saya.
Wallahi kana yi min maganan nan wani jiwo-jiwo nake ji.
Yanzu a fara ɗaukan ko mota shida a wannan.
A dakata sai Allah a dakata, kaina ne yake ɗan ciwo.
Kada mai asara. Alhaji.
Kaina na ciwo.
Alhaji.
Kan jiki na ya
La ilaha illallah. Da ya bi tattawa. Tun da kaga manyan shaguna sun ƙi su rage, to a ƙasa shagunan ma su ne za su ta nuna ma cewa ba a rage ba. To Allah ya kiyaye, Allah raba mu da asara. Amma in ba haka ba Alhaji, ka sai abu 105 ya dawo 80. Ka yi asarar nawa kenan? Yanzu ga barkono ga fulawa. Allah ma ya kiyaye shi, taliya ita ma kada ta kuma sauka dan ya tara ta. To kaga fa Alhaji abin da nake ta jiye maka, nake ta jiye maka gudun wannan asarar da yawa. A gaya maka.
Ka san har na fara jin haushin ka ba. To yanzu ni ta kake ta wannan magana.
To.
Kake ta wannan maganganun. Ni abin da nake so in ji, ka samu labarin wani yanki A wannan faɗin ƙasar tamu, kudu ko arewa, ka samu wani yanki da aka ce kayan ba su sauka ba? Shine ni abin da nake so in ji a wajenka.
Haba Alhaji, kaya fa ba daɗa wai hawa suke ba, sauka suke ta yi kullum.
Kai ɗin nan ni laifinka nake gani, yanzu na daina ganin haushin kowa, kai na fitin haushinka. Kai ɗan Lami, tun da ka san yanayin da kaya suke tafiya. Yanayin kayan nan an ɗan samu sassauci, sai ka zo ka gaya min gashi an samu sassauci. To yanzu ni ina jin ka, abin da ma ni yake faruwa, cinikinmu na baya a ina muka tsaya?
Wani ciniki na ba, ji nake a nan hakkora kai mun da rannan da na zo, na ce maka zan sauƙaƙa ko da ɗari ko da 3,000 uku ce a cikin kayan nan don a samu sauƙi, kace wai ai dukiya maganar mai ita take ji, maganar mai ita. To ya zan ma ba ka ji ba ta ji maganar ka ba dai.
Yanzu da muka shiga aka loda kayan nan a sito, aka loda kayan nan a sito, kai yanzu ko mota ɗaya baka saida ba a farashi na wannan lokacin.
Alhaji, hana ni fa kai, ji nake kusan cikume ni ne fa kawai ba kai ba. Ji nake har matar gidan sai da ta fito ta ce ni babban yaron ka ne, bai kamata kai mun haka ba, ba haka muka yi hajiya ce.
Ni ba zan daina ganin bakin ka ba, dan Lami. Ba zan daina ganin bakin ka ba saboda dalili da ka tarar kai kake zuwa ka sanar da ni halin da kayayyaki suke ciki a kasuwanni. Sai ka ce bari ka je ka dan rarrage ko ɗan 2,000 ne ko 1,000 ko 500 500. Ka dan rarrage ka sai da kayan nan alabashi ko faɗan zan ma ba faɗan ne mai ba zai ɗauki dogon lokaci ba. Amma yanzu ka bar kayan nan sai ga nan ka ce asara ake ta yi. Yanzu nawa waken suya take, nawa ne masarar yake, nawa ne kuma geron yake, nawa ne shinkafar take?
Alhaji, yanzu fa ko ka san cewar yanzu wasu manyan a manyan motoci kasuwanni suke bi suna saya amfanin gona su ce a sauƙaƙa wa mutane?
Ya?
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh?
Wallahi, Alhaji.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi. Ai kai laifinka ne. Laifinka ne, me yasa da kaga kayan nan yana daɗa ƙara maimakon ya sama kuma yake daɗa faɗuwa ƙasan wanwar, me yasa baka sanar da ni ba saboda Allah?
Yanzu farin wake fa ya dawo 45 50 fa. Eh mana.
Wai dan Allah, wai wannan abun wai kana cikin hayyacin ka kake wannan magana?
Alhaji, ni fa nake zage kasuwanni fa. Nan nake zuwa na cewa lokacin na ɗauki kuɗi kaza a shago, na je ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza fa na yi wannan ɗinsa. Alhaji. Shi yasa tun kwanaki na gaya maka sai ka dinga wai magana dukiya magana me ita take ji magana, gashi yanzu ai kaga ta ji maganar ta.
Ni ka san ko menene ba wanda zan koka da shi kaman kai. Kai da kaga kayan nan suna sauka ya kamata ka iya bakin ƙoƙarinka. Eh?
Alhaji, wani ƙoƙari zan yi? To ranka ya daɗe. A samu marayu irin na awakai da dabbobi, imana a dinga ba su madara waɗanda iyayen suka mutu suna sha tunda ba nonon da za su sha.
Yanzu kana maganan ba a ba maraya mutum ba, za a ɗauki madara a ba marayan dabba? Ga wanda ya fi buƙatan a bashi?
To ai shi da me
Ba a ɗauki madara an ba marayan mutum ba, za ka ce a ɗauka a ba marayan dabba? Allah, kana ganin mutane ma suna shan madara ba suna shan shayi ba madara, an shiga wani ƙarni. Kuma bayan haka kuma yanzu ka zo ka ce dabbobi za a ba. To da haka ba gara a ba mutane marayu ba su su sha madarar, sai Allah ya dube ni. Asarar nawa ka ga Allah ya kuma dawo min da shi ta wani ɓangare na samu kuɗin sun dawo.
To shikenan, ba matsala, za mu je su ma Za mu je gidan marayun su ma da gidan gajiyayyu duk mu je mu babba su madara, amma dai sai a haɗa a ba dabbobin su ma. Su fa ba mai shayar da su, shi kuma wannan akwai masu ba su. Yau akwai mutane da suke duban Allah su kai musu gudunmuwa. Yauwa shi Eh, to Ai A to ai na ga shekara nawa ina cewa mu je gidan marayu, mu je gidan gajiyayyu, sai ka ki zuwa.
Kai da nake duba. Kai na duba da nake wannan, amma Allah na duba ni ma. Ni ma nan uwar ni nan kaina matata marainiya ce.
To Ai su can fa ba uwa, su da gwamnati suka dogara fa.
Marainiya ce. Uwarta ta rasu. Babata ta rasu. Kuma ga marayu ni ina da su.
Su fa To.
Ina da marayun nan ne ma.
To ba kana nemo musu ba.
Ga su nan, ina da na 'yan uwa.
To
Ga su dan Habu nan, ga su dan Abul Kaira nan, ga su dan Aisha nan da dan Islam. Duk su ma ba marayu ba ne. Da su Jawad.
To ni yanzu ga su na ai da yawa mu ma a makotanmu muna da su din. Kawai dai ai ƙoƙari a taimaka musu kawai. Za mu je ma yanzu, gobe ya kamata ka shirya mu je gidan marayu a kai musu abinci, a kai musu shinkafa da duk ba mi ba. Yanzu ko da azumin nan mu je mu kai musu.
In an in an kwashe
Kai har ɗaurarru ma za mu iya ba su madara. Eh, su ma ɗaurarru ba irin na gidan prison.
Sa sha madara?
Eh, to su ma ai su san dai rayuwar ta canja. Me hakan Alhaji, bari na je din ko. Yawwa.
Ai sauri dan Allah.
To
Ai sauri a ɗan bincika ka ɗan samu 'yan uwa na 'yan kasuwa a gaya musu. Ni yanzu da ne wannan abu na je wajen malamai da ladan kenan ko ba ladan. Tun da dai magana ta Allah uwar bari na gani. Uwar bari na gani na ce zan sai da wannan abu. Shi yasa rayuwa ake so ka yi abu mai kyau. Ƙiri-ƙiri nan na dangi tun kuɗa ma manoma.
Hatsin nan yana cikin gona ma, yana cikin gona hatsin nan zan zo in ce na ji na gani in ce na sai gaba ɗaya. Saboda dai za ma a tara a sito, Allah ya kai mu dama a shiga yanayi na tsadar kayan abinci in azabtar da talakawa. To yau kuma gashi Allah ya ansa addu'a talakawa, kayan ya karye. Ni ma ɗan ba sa'a ba ke na suna karyewa ta ke. Ai wannan ɗin ina masa ifaɗi ne kawai saboda kai ya gane cewa na galabaita, amma wallahi yana magana ne ni na san me nake ji a jiki. Wallahi inda ka san guduma ake bugawa. Allah, Allah, Allah da ya kiyaye. Zan shiga gidan haka nan ya zan yi.
La ilaha illallah Alhaji, Alhaji. La ilaha illallah.
Ina ɓarawo? Ina ɓarawo?
Ba ɓarawo ba, Alhaji. Ba ɓarawo ba ne. Kai na ce ta kira sito ne guda uku duka suka kama da wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sito ɗin nawa?
Shi Ah, ai ya zai barayi ne.
An kashe.
Me ya faru? Me ya faru?
Abinci fa. Barayi ne suke ta ɗiban man kayan abinci. Shi sa ne na bar gurin ya da ya kula da abincin, ni na kula da gurin.
Inna lillahi.
Ya ba
Me ya faru?
Me ya faru zuwa?
Me ya faru?
Me ya faru zuwa?
Wane?
Alhaji,
Gobara ya bai kama su to ina ba. Gobara ya kama su to ina. Ya ba ko a kashe kuma ne ke ga.
Alhamdulillah. Wallahi Allah na gode maka. Na gode wa Allah, Allah na gode maka, alhamdulillah. Yanzu ka fara gani. Na rantsa da girman Allah. Duk wanda bai yi sharan masallaci ba, wallahi zai yi ta tsakiyar kasuwa. Na rantsa da girman Allah. Ba dai ina gaya maka ba, kullum ni ce in zauna in gaya maka ga laifi na har ka kusan kai min duka kake yi. In Allah da sauran ma wannan din naka sto sto din, insha Allah su ma sai sun kama da wuta. Kai ni an yi farin ciki ya gama kashe ni. Ai yare yare yare. Alhamdulillahi. Ai wallahi duk wanda ya ce zai kuntata wani wannan bayan Allah, to shi ma sai Allah ya kuntata shi. Na rantse da girman Allah. Ba kai burinka ba ka samu ka kuntata mutane ba, to kai ma Allah ba zai taɓa barin ka ba wallahi. Ai ni yau raina fes, na ji daɗi, na kuma gode wa Allah, kuma wallahi yanzu ka fara gani. A'a to bari mu koma.